Ɗazu nake tambayan ki me yake faruwa, kin gagara gaya mu. Waye ya kamata ki bashi labarin halin da kike cikin ba ni ba? Gaba ɗaya hankali na tashe ki ne. Haba.
Yarima, wallahi ina cikin tashin hankali da damuwa. Ƙanwarka ce ta zo gidan nan. Tana gaya min wai mijinta ba abin da yake mata sai duka, ga ba abinci, ga damuwa. Ta lalace, ta rame, wallahi baka ganta ba. Da ta zo amma na kore ta, na ce ta koma, da yi haƙuri da aure.
Lalle lalle ya ɗibo ruwan dafa kanshi. Sai na musguna mishi, muna tabbatar mishi da cewa ‘yar gata ne ba baiwa bane.
Kai haƙuri, aure haƙuri ake yi. Da kai ka cuci aure, gara aure ya cuce ka. Haƙuri za ka yi.
To Umma, ta yaya zai gane cewa yana kuskure in ba an taɓa shi ba?
Ni ban ce maka ba. Kai babba ne, ya kamata ka yi haƙuri. Kai maka zama mai bata haƙuri. Bai kamata ka je ka dinga ɓata ranka ba.
A wannan lokacin ki haƙuri. Dole ne sai na gasa mishi aya. Ya gane cewa ‘yar gata ne. Umma, me amfanin rayuwa na tare da ke? Na zo ne in share miki hawaye. Na zo ne in taimaki uwa lokacin da ta rasa ɗanta. To ba ki rasa ni ba. Ba zan lamunci mugunta ba. Ko ba zan kalli cuta ba. Wallahi.
Dan Allah ka bari, ni ma na baka haƙuri.
Wanda kawai.
Na ce Yarima, Yarima ba za ka dawo ba. Ka dawo ko na ce? Oh Allah, na gode maka. Yanzu nan kai wannan yaron ya je ya bishi abin da bai dace ba. Dan na san bai da haƙuri. Yarima. Ho. Na shiga uku, na lalace.
Sannu da zuwa, yaya.
Yawwa.
Na ji labarin zuwanka daga wajen Umma. Sannu da zuwa.
Da isowa na, Umma take bani labarin aurenki. Na yi matuƙar farin ciki sosai, na ji daɗi. Amma kuma daga baya sai na kasance mai baƙin ciki da takaici kasancewanki a cikin wannan gidan. Abin kunya. Ce mijin da kika aura ya zama maƙetaci, maha'inci, azzalumi. Ba ci ba sha. Kamar wannan gidan a ci wai mata ta rasa abin da za ta ci. Tir! To wallahi na zo ne in ɗauki mataki akan ɗanyen hukuncin da yake miki na duka da wahala da ya saki a ciki. A tunanin shi wai yana ganin baki da kowa ne. To kina da ƴan uwa. Lokaci yayi da zan saukar da jahilcin da yake kan shi.
To na gode yaya. Kuma na yi farin ciki da maganganun da ka faɗa yanzu. Amma yaya, abin da nake buƙata a gare ka shi ne ka taya ni da addu'a. Don ban da wani buri da kuma fata da ya fi na ga ya shiru. Yaya, don Allah, iya abin da nake buƙata daga gare ka, ka taya ni da addu'a.
Ki ƙyale shi kenan?
Umma, na zo ne in sanar da ke wani sirrin da baki sani ba. Gaskiya ƙawana tana cikin mawuyacin hali. Saboda da na je gidanta na ganta irin halin da take ciki, ban ji daɗi ba. Tana shan wahala da wannan matsiyacin mijin nata, duka na yau daban, na gobe daban, na jibi daban, ba shi da sana'an yi, Umma. Shaye-shaye fa yake, giya fa yake sha.
Ko Allah.
Duka, in kika ganta ta lalace, ta canja kamanni ga baki ɗaya, Umma. Umma, ya kamata ki ɗauki mataki. Dan Allah Umma, ki ɗauki mataki.
Idan wani abu, wannan maganar da kika zo da shi, a gaskiya ba wani abin da zan iya yi a kai. So kuke ku kashe mata aure kenan? Ai shi aure ya ƙunshi haƙuri. Idan ba yi haƙuri ba, me kuke so a yi? Saboda haka ba zan iya kashe ma 'yata aure ba. Yanzu na kin zo min da wannan magana, saboda sai ni in tashi kenan in je in same shi, in je in ce ya sake ta, ko kuwa me kuke son da yi? To ba zan iya ba, ba da ni ba. Zan taya shi da addu'a har Allah ya ka mishi ɗauki, ya yaye mishi wannan abin da yake yi. Saboda haka bari ki ji. Saboda haka ina mai tabbatar miki, ki tashi ki fice min daga gida. Ba na son ganin ki, tunda ba maganar arziki kika zo min da shi ba.
Umma, mun baki dama ne tun da kina raye. Amma tun da ba za ki ɗauka mataki ba, mu za mu ɗauki mataki da hannunmu domin ba za mu taɓa barin ƙawarmu ta wulaƙanta ba.
To, na ji. Saboda haka, ki fita.
Na ji. Ki bar min gida.
Yau na ga ikon Allah. Aure fa wani abu ne mai ƙarfi. Dukkan macen da kuke ganin ta a gidan mijinta yanzu na aure haƙuri take yi. Ko zo kun kama wannan maganar, so kuke na je na fitar da ita daga cikin gidan mijinta ko kuwa ko ya kuke son na yi? Eh, mu ma haƙuri muka yi da kuka gamu muka kai har war haka gidan mazajen mu. Kun zo kun kawo magana tashin hankali, na ɗauke ki ƙawan arziki ce kika kawo magana abin ashe ba kya son ƙawanki. Aure fa Allah ne ya ce a yi shi. To ya kuke son ku sa kafa ku shure? To haka din ba zai yiwu ba. In sake ganin wata ta zo gidan da irin wannan magana, ku ga abin da zan muku kuwa. Ina jiran ku.
Zuba min ruwan wanka yanzu ki kawo min da Allah.
Amma ya ce kar na shigo in kina ciki.
Ni ke kan ki damu, an yi da umarni. Sai ki kawo, ba abin da zai yi ki.
Amma ruwan bai yi zafi ko?
Kar ki damu, ni ban ma cika sa ruwa mai zafi haka ba. Kawo min.
A'a, me yasa kika gayyace ni?
Lafiya ba lafiya ba.
Abin da yake damuna, amma ina da tabbacin kai ba a sanar da kai ba. Ƙawata tana cikin mawuyacin hali, wanda na yi bincike kai ne kawai wanda za ka iya taimaka min gurin ƙwatan mata 'yanci. Na tafi gurin Umma don na sanar da ita abin da ke faruwa, Umma ta kore ni. Ƙawata tana fuskantar mummunan ƙalubale, wanda mijin nata matsiyacin miji ne, zai mata duka, ya hana ta abinci, wulaƙanci iri-iri. Ta abin da zan gaya maka, mijinta mashayin giya ne. Saboda haka ina tunanin kamar babu wanda zai bani goyon baya gurin ƙwatar 'yanci da cikan burina wanda ya wuce kai. Shi yasa na zo don na sanar da kai ka san abin da ke faruwa.
An zo daidai wajen. Ya kamata ki san da me dalilin gayyata na gidanku.
Ban ji daga gare ka ba ne, wai menene matakin da ka ce za ka ɗauka a game da azzalumin mijin wannan ƙawar nawa?
Wani mataki zan ɗauka kuwa, Zinatu? Bayan na yi yunƙurin ɗaukan mataki akan matsiyacin mijin nan nata, amma Umma ta dakatar da ni.
Shawara fa na bayar, amma ƙarshen ta Umma korata ta yi.
Na fahimci su ma su yi harkansu, mu ma mu yi namu.
Gaskiya kamata ka ɗauki mataki a matsayinka na babban wa, bai kamata ka bari hakan ya faru ba.
To, zan san me zan yi.
Ko da yake mu bar nasu magana, me na yau me zaka ci?
Kaman sanyin na ya mun yawa na ice cream na fi Yawwa.
Mu je ka ci kaza.
Wannan zuwa fa.
Yarima, ya gida?
Lafiya.
Na zo gurin yaya ne, yi mun magana da ita.
Wallahi ta fita ɗazun nan.
Ayya. Yashi. Wato Yarima, abin da ya sa na zo, ƙanwarka ta je gida ta gaishe ni. Amma na ga yanayin da take ciki, tana cikin ukuba da bala'i da masifa. Yarinya duk ta rame ta janjeme, jikinta ko ina ta buna, saboda wahalar da take sha. To wallahi ba zai yiwu ba, ba za mu zuba ido ba muna kallo a kashe mana yarinya. Wallahi ba zai yiwu ba. Domin ni nan zuwan da na yi, na zo ne in sami yaya, daga nan idan mun yi magana da ita, daga nan da kotu zan je in yanki sammaci domin a hukunta shi yarinya a bi mata haƙinta. Yarinya ta janjeme ta konkoɗe, ko ina jikinta tabbuna, yana azabtar da ita, yana cutar da ita. Ya za a yi mu zuba ido muna kallo ya kashe mana yarinya? Kai ma ka san ba zai taɓa yiwuwa ba, Yarima. Haba, wani irin bala'i ne. Mutane haka ake rayuwa. Aure ne fa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a ce yarinya ba za ta samu kwanciyar hankali a cikin gidan mijinta ba. Wannan wace irin rayuwa ce?
Wato Abba, matsalar nan ya daɗe na damu. Ka daga ni har Umma, tun daga ranar da na fara ganin yarinyar nan hankali na a tashe yake, ba ni da kwanciyar hankali. Na yi yunƙurin ɗaukan mataki, ita Umma ta ƙi, ita ma kuma ƙanwana ɗin ta ƙi. To ni ina tsaka mai wuya, na rasa me zan yi. Sai na zuba masa sarauta Allah ido. Saboda shi yaƙi idan baka da makami ba ka yaƙi ba. Amma idan kana da makamin yaƙi za ka yi yaƙi ko da mutum sun fi dubu ne. In dai har kai jarumi ne. To wallahi shine kawai ka ga ni na haƙura na bar abin kawai.
Ba damuwa.
Eh, dama wajen ka zan je Abba, na fito da shirin zan je ne.
A to shikenan, ai kaya tsinke a gindin kaba.
Sai ɗauri.
Sister. Wannan shi ne rayuwar da kika zaɓa. Tabbas Umma ta ji abun a jikinta. Tun asuba ta tashe ni ta ce min wani abu yana faruwa, ka je ka duba 'yar uwanka wani hali take ciki. Abin ya bani mamaki. Na ce Umma, ƙanwana tana nan lafiya. Ta ce a'a, ka je ka duba. Ashe sakamakon kenan. Zai ci gaba da ƙuntata mana, zai ci gaba da baƙanta mana cikin zuciya. Sannan kuma shi bai san ma kawaici da mahimmancin siriki ba. Na fahimce shi. Lallai a wannan lokacin zan ɗauki mataki wanda ba wanda ya sai dakatar da ni. Kuma kowane irin hukunci na ga dama zan ɗauka kan shi. Ko na mutuwa, ko na jin ciwo, ko kuma kakkarya shi. Wannan ai mummunan ɗabi'a ne, mummunan hali ne wannan. Mu rasa ki, mu rasa mahaifiyarmu. Da shi, da giyan, da motan giyan, da mai sauke giyan, duk suna ƙuna su. In ya so kaga ba sauran labarin shan giya a doron ƙasa. Tunda na fahimci giyan ne yasa rayuwar shi kurɓace.
Yaya, don Allah, don Annabi, ka yi haƙuri. Na san duk abin da mijina yake mun yana bakanta muku rai, yana kona muku rai. Abin da nake buƙata daga gare ka, ka taya ni da addu'a. Don ka ce za ka raba ni da shi, zan iya mutuwa. Don shi ne rayuwa ta, yaya.
Gaskiya kamata a ce in san sunanka. Domin ƙanwanka aminiyata ce, kuma ni haifaffiyar 'yan lafiya ce. Amma ban san sunanka ba.
Sunana da labarina, ki ɗan bani lokaci zan sanar da ke.
Gaskiya na makance a soyayya kuma ina neman abokin jagora.
Gani? Wa kike nema da ya wuce ni? A'a. Ni ne ɗan jagora.
Ban ga alama ba saboda na daɗe da makancewa a soyayyanka.
Zinatu, Zinatu. Oh my God. Oh shit. Come back to me, Zinatu. Abba, ban san dalilin da ya sa ka gayyace ni nan ba. Ya kamata ka sanar da ni.
Yarima, ba na tura a kirawo ka ne don komai ba, domin na ga ka kwana biyu a garin nan, muna kuma tare da kai a nan ɗin nan. To, shine na ga ya kamata a ce an ɗan buɗe maka wata sana'a, kana ɗan zuwa.
Wacce kai ma idan gari ya waye ka san ina za ka tafi ka je ka nemo abin da za ka ci. Dalilin da ya sa ke shi ne ya sa na sa a kira ka.
To, Abba, ban ƙi ta taka ba, amma kamar yadda na gaya maka kwanakin baya, akwai muhimmin abin da na sa a gaba. Gaskiya in ba na ga na kawar da shi ba, ba zan iya tunkarar wani abu ba. Amma na gode, na ji daɗi da irin wannan kula da neman taimaka min da kai. Amma ba na ƙi ba ne da wannan tayin da kan
Gaskiya ne. Ya gaskiya ne. To, mutum aboki fa, domin shi ka san aboki akwai wata rana ta musamman da yake iya wa mutum. Na ga kuma tun da ka zo garin nan ba wani aboki naka ko dai wani mai kama da haka.
Abba, ba na buƙatar aboki. Saboda mafi akasari abokanai ba sa taimakon junansu. Kuma abota shine taimakon juna bisa abu mai kyau. Raba daɗi da wahala. To, idan ka rasa wannan, to ai gara ka yi rayuwanka kai kaɗai. Ni wannan yana ɗaya daga dalilin da ya sa, Abba, ba ni da ra'ayinsu. Amma sai dai akwai wata yarinya dai da tana ƙoƙarin shiga rayuwana. Amma kuma hakan ba ya sa na sake da ita ba ne har sai na gama fahimtanta. Daga lokacin da na fahimce ta, saboda ka san halin mata, to lokacin ne zan gabatar da ita a wajen ku.
Ba matsala. Allah ya sanya albarka. Mu dai muna nan duka.
Abba.
To, sannun ku da zuwa.
Abba, wannan ita ce Zinatu.
To, yayi kyau, madalla. Sannan Zinatu.
Wacce na baka labari kwanan baya. Na gaya maka cewa akwai gwaje-gwaje da nake yi a kanta wanda na kammala zan gabatar da ita.
Madalla.
Allah da ikonsa dai ta ci jarabawa. Shi yasa na gabatar da ita a wurinka. Kai ne mahaifina.
Kina wace unguwa ne?
Ina Nyakwa Street.
Ki yarinyan waye?
Mahaifina shine Alhaji Bashir na Allah.
Kika ce ni?
Na ce Alhaji Bashir na Allah.
Alhamdulillah. Ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Alhaji Bashir na Allah ai mutumin kirki ne, kuma cikakken dattijo ne. Domin a gaskiya ina da shaidar wannan bawan Allah. Duk abin da ya faɗa, idan dai har ya riga ya tsaga kara, to baya tsallakawa. Idan dai har ya yi magana, ko kai talaka ne, ko kai mai kuɗi ne, ko kai sarki ne, ko kai waye, ba zai taɓa canzawa ba. Don haka na shaide shi, shi cikakken mutum ne. Kuma ke kina daga gida ne na tarbiyya. Don haka na ji daɗin wannan haɗi naku. Ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, na gode wa Allah.
Abba, mun yi godiya sosai.
Sannu. Masha Allah, ya muku albarka.
Kuma ba zan taɓa manta da wani halaccin da ka mana ba. Don haka za mu je mu shirye-shiryen da ya dace.
To, na gode.
Idan mun gama namu, sannan kuma sai ku yi naku.
To yawwa, a je a yi shirye-shiryen da ya dace. Madalla.
Mu tafi ko?
To Abba, sai an ji.
Shikenan.
Kai duk ka shanye ma wallahi duk.
Rayuwa kenan.
Ina matuƙar mamakin wasu mazajen da abu mai kyau yake tunkaransu, amma kuma idanuwansu sai su makance, ba sa iya gani.
Hakan yana da nasaba
Da wacce ke tare da ita, wato Binta.
Wai wannan wahalar sai yaushe za ta ƙare? Na gaji da wulaƙancin da ake min a gidan nan.
In ba son ki raba zumunci ba, me na kawo wannan magana?
Kika jika ni?
Babu wani abu da ba mai yiwuwa ba ne, sai dai in ba a gwada ba.
Ka san yaran nan yawanci iyayensu ne suke bamu da hannunsu. Wa'yansu kuma a je a ba wa Barau ya ba Ɗanladi, Ɗanladi ya ba wa Jatau, Jatau ya kawo mana yaran nan.
Rayuwa kenan.
Daga mai nasara su kira ni da mai sa'a.
Shi ne ya ɗauki tsawon lokutan da na zauna a asibiti, shi ya ɗauki nauyin ya ta gwagwarmaya har na samu lafiya.
Ni ba kan kuɗi ban ƙi duniyar nan gaba ɗaya ta ƙare ba.
Ba iska ba ta kamuwa, kuma wuta ba ta rabuwa.
Ku 'yan sanda da hukumar tsaro ku ya kamata ku kare mu.
Yawancin magungunan da ake shigowa da su, wa'adinsu ya ƙare.
Ba na buƙatar kuɗinka. Ban yarda da wannan ba.
Ai ni ba na son ka.
Ni ne Alhaji Bala zai ja da ni a nan garin?
Su suka kashe mahaifinka akan dukiyarsa.
Na yi alkawari ɗaya bayan ɗaya sai na fi su na hallaka su.
Ta ya za mu gane cewa shi ba ɗan ta'adda ba?
Shaye-shaye?
Mai kisan nan akwai laifin da aka masa.